Ya kai.
Sannan zuwa baba.
Baka da.
A baka da.
Ina gajiya. A ayu ai ban gane ka ba. Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ya gidan?
Lafiya kalau.
Madalla.
Dama abin da yake tafi da ni. Wallahi wata matsala nake ciki.
Subhanallah, lamarin kuɗi ko rigima ka ɗauko?
A ba ta kuɗi bace ba. Kuma ba ta rigima bace.
To me faru?
Ba wani abu ne illa aure suka yi min. To kuma ta addabe ni. Ta hana ni sakat.
Ayya, kace shi yasa kake cikin bala'i.
Wallahi kuwa.
Kwanakin baya na hango ka ina ta magana. Ashe a cikin ibtila'i kake.
Gaskiya.
Ai duk mutumin da yake cikin ibtila'i da matarsa, ai ba kwanciyar hankali. Ba kwanciyar hankali. Amma kwantar da hankalinka.
To baba.
In Allah ya kai mu nan da kwana 2 zuwa 3, akwai yarinya a nan dallele yarinya, kyawun yarinya, zan baka aurenta. Za ka aure ta ta binni. Kuma abin da za ka yi yanzu, ita wacce ta dame ka, sakata.
Na sake ta?
Illa wala ka sake ta. In ka sake ta da kuɗin babanka da ni kuma ina jalabin ya ƙara fashewa sai a haɗa murfa juna asiri.
To an gama. Na sake ta?
Me ka sake ta mana. Ko ba gane ba?
Na sake ta shikenan baba ko?
Ka sake ta. Me kuma za ka yi?
A cewa kai na sake ta.
Ka sake ta.
Mati.
Sake ta.
Hello? Ke na sake ki saki 3 da kayo bani baki. Na sake ki saki 3. Ki kwashe kayanki ki ban min gidana.
Baka burge ni ba.
To.
Baka burge ni ba. Ai da sai ka je ka casa ta. Ka samu ka karya ta ma wallahi.
Baba hakan yayi ko?
To ba yi wallahi.
To.
Ka je ka gama duk abin da za a yi.
Shikenan.
Duk abin da ke ciki kuma sai ka zo mu shirya.
To.
Eh sai mu haɗa ƙarfi da ƙarfi.
To shikenan.
Ko ba gaskiya ba? Eh ka san A ayyo na sani ai.
in dukiya ce ba matsala. Mahaifina ya tara.
Na sani ni ma ga nan zuwa. Ga nan zuwa ni ma.
To shikenan.
Ga nan ni ma.
Na gode.
Eh to madalla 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 yaro ga yaro ne wara san buɗe maka ne wallahi. Ni ma nan na fara shigowa. Yanzu abin da za a yi kantin kwari zan je ko in je kyam in samu kamar shago guda 6. Eh ni ma laftaka a ciki. Allah wallahi in samu hakurin maka in gabza kawai. A dinga ya alhaji ina
Kaji abin da ya faru game da wannan yaro.
Kash, abu bai yi daɗi ba.
Ni ma ban san ruwan zafi ba ne ba, ranka ya daɗe.
Kuma ki daga baki ki ga yayin labai magana.
Ranka ya daɗe, ban san ruwan zafi ba ne ba. Kuma matsa min ya sai na ɗauko mai ruwa ya shiga ban ɗaki. A garin sauri na je na ɗauko mai ruwan zafi ban sani ba na bashi.
Amma dai ina ganin a cikin harkan nan akwai ganganci Malam Musa. Ya kamata ka yi wani abu.
A'a, ni zance na fa guda ɗaya ne ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka. Kawai a raba auren ilu da yarinyar nan domin wata ran mai gaba ɗaya za a haihuwa da kayan ciki.
Wannan ya shige wai Malam Musa, amma abin da kai ka zo kake faɗa mun saboda ka raina ni. Yanzu wannan kai wannan ƙarama aika-aika ce. Da an yi aika-aika babba da yanzu duk garin nan da yanzu jami'an tsaro suna nan suna mana tsaro.
Gaskiya ne ranka ya Kwarai ƙwarai.
Ko ba haka bane? Eh?
Haka ne.
To a yi haƙuri a mayar da ita gidansa ta kashe shi ko?
To manufa kenan.
To dai ina ganin ni wannan aure raba shi zan yi.
Kawai.
Shi kenan.
Malam Musa ko kai me kace?
A'a wannan yayi daidai fa.
To ni dai ina da magana.
To yi magana.
Allah baka lafiya.
Sannu.
Ko ma menene dai ba abin da yake damun shamuwa sai watan 7. Ko me ya same ta shi yake ja mata.
Haka ne. Haka ne.
Ni a tatawa. A tawa ta wawa. A tawa ta masoyi na ƙwarai da gaske. A taimake ni, a yi mata nasiha ta gane martabar abin da ta yi. Ta gyara halinta mu koma mu zauna ta yi jinya.
Kake yi wa mutane zancen shamuwa watan 7 ne ya ja mata, me yasa bata shiga kogo ba?
Kwarai ko.
Kaga shakkenci yanzu da gaba ɗaya ta babbake maka ai da baka faɗi haka ba.
Kwarai ko, ƙwarai ko.
Ranka ya daɗe. Ni abin da nake so nake roƙon a taimake ni. A yi min.
Na'am.
Tunda ina gaban hukuma.
Ba zan iya aiwatar da komai ba.
Wannan ya shige.
To ina roƙonka, ina roƙon mai gari dan Allah dan Annaba a raba auren nan. Haihata haihata.
Ilu.
Gani.
Ka saki yarinyar nan, ba abokiyar zaman ka bace.
To ne in sake ta sai ka ce tinkiya kuma?
Akwai matsala zaman ku kai da ita.
To zan bi umarni baba, na sake ta saki ɗaya.
Kai ka ci gidanku. Saki ɗaya ka kewaya. Allah ya taimake ka.
Eh.
Uku zai zuba mata rikis.
To ka ji abin da mahaifinka ya faɗa. Saki uku za ka yi mata rigis, haihata haihata.
Yallaɓai, ai abin da wannan yaro ya faɗa yana dubayya abin da addini ya ce. Yin saki ukun nan illa ne. Daga baya sai ya dawo idan kuma yana son nata zo ya san da dama.
Malam Garbati, abin nan saboda ba kai ya shafa ba ni ya shafa. Kake faɗar haka.
Haka ba ne malam.
A'a.
A malam.
Yallaɓai.
Yanzu da kace abin da Allah ya ce.
Na'am.
To, ai Allah ya ce a yi saki, amma idan da ƙwara. Kuma Allah ne ya ce idan aka yi saki, ko da da gaskiya al'arhi gadansa na al'arhi na mulki sai ya girgiza. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To, wannan tsakaninka da Allah babu ƙwara, ka dubi fa yanda yake tafiya a sutale.
To ƙwara guda nawa ga yaro dai harka a.
Ina zuwa Malam Musa, da ta zo da ƙwarar kwana ya za a yi.
Na ranka daɗe.
Ina jin ka.
Wannan abin da aka yi shine daidai.
Na'am.
Saboda ceton rayuwar bawan Allah nan za a yi. Da shi da mahaifinsa idan aka yi haka an cece su, an ceci addinin musulunci.
Shine gaskiya.
Ba san me zai ya dawo ba.
To, shikenan.
Kai mata uku.
Baba zan bi umarninka. Na ƙara mata ɗaya.
Kai ka ci gidanku. Ka kewaya. Uku za ka yi mata.
Ilu. Saki ɗaya bai ba, saki uku za ka yi mata cif cif jimilla a wannan gurin ba tare da ka tashi ba.
A to wannan shine
Ka ji abin da mai gari ya faɗa. Ka ji abin da mai gari ya faɗa.
Gara ku rabu da ita haihata haihata.
To, saboda ta ɗan fara jin raɗaɗin al'amari. Ba su wata zuciya ne ta ta riska nan gaba ba. Ba saboda tunani za ta je ta yi ba na ƙara ɗaya.
Kaga. Ai uku nan da mai gari ya ce sai ka dire.
To, ka ji abin da ta faɗa da bakinta?
To Allah ka gani ba a cikin fushi zan yi sakin nan ba. Kar ka darrabe ni da ƙarin ƙauna fiye da wata na yi a baya. Ka darrabe ta ita ta ga zuga da saki uku.
Alhamdulillah. Shi ke nan an wuce gurin. Amma da ka tsaya kana wani kewaye kewaye kana tsagina gini.
Shikenan.
Kenan.
Allah Allah ya daɗa sutura.
Yaro ya ce
Shikenan.
Allah ya daɗa sutura, godiya nake.
Amin. Amin malam.
Godiya nake yi.
Ranka ya daɗe.
Na'am, ina jin ka.
Abin da yake faruwa.
Kai ba ɗaga mai gari hannu.
Na ɗauki waya na kiraye mahaifinmu baya nan. Na gaya masa duk abin da ya faru. Baya gari.
To ina jin ka.
Na gaya masa duk abin da ya faru. Sai ya ce yana neman alfarma a yi haƙuri, amma idan ya zo zai zo ya bada haƙuri da kansa.
Yana neman alfarma.
To kaji. Abin da nake so yanzu.
Allah ya taimake Allah ya taimake
ku shaida. Kai Malam Musa.
To.
Magana ta ƙare.
To.
Kai da yaranka.
To Allah ya To.
Kuna iya tafiya. Ita kuma yarinyar wannan tunda mahaifinku ne ya tsaya yake ya kafe ya aura mata abin da ba ta so, to a gaba ma zai kuma yi mata haka. Yanzu kafa ta kafa ta za mu koma a gidana, za ta je ta zauna ta idda, kuma sai na kafa mai shaidu wanda dole ne sai wanda yarinya take so.
Ka ji abin da mai gari ya faɗa.
Buri a buri yayin fa kama da mutum. Ni na san za a rina an sa wani mahaukaci.
Malam lafiya naga kana kallo na?
A lafiya kalau. Ta birni ko? Na san da ganin ke ci yar uwa Harira ko?
A ina ka san sunana?
Jiya na zo nan mun yi magana da mahaifinki. Muka yi magana da shi zai aura min ki, har ma dalilin haka na saki matata.
Lalle kai mahaukaci ne. Kawai dan wani ya baka shawara sai ka saki matarka? Karkari dai ka ce dan ba ta son ka ka sake ta ko? To ni kana da dahir a kaina cewa ina son ka, to wallahi tallahi ba na son kamala.
Kin ga dakata, dama ba wajen ki na zo ba. Na zo wajen mai gidan. Ke in baki san ni waye ba, shi ya san waye ubana a garin nan. Na zo mi magana da shi tsakanin attajiri da attajiri. Ba wajen ki na zo ba, wajen sa na zo kin gama. Salamu alaikum. Salamu alaikum.